Rayuwa ta yi tsada, kuma musamman mata suna ta yawo a gari suna gararan ba. So mu muna ƙoƙarin kullum ya za a yi mata su samu abin yi su dogara da kansu. Wannan karan ma mun ƙara buɗe wani sashe a cikin kamfanin, wato na beadwork, irin aikin dutsuna da mata suke yi tun daga kan sarƙa, riga, waye da sauransu. To shi ma a karan farko mutum 100 za mu ɗauka ɓangaren beadwork, kyauta za su yi. Mutum 100 za mu ɗauka ɓangaren kwalliya, su ma kyauta za su yi. Duk a cikin murnar cikanmu shekara 6 da buɗe ɓangaren Tubeless Makeup School Studio.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana
Sunana Nasiru Rabiu, wanda aka haifa a Kano a unguwar Sallari da ke Taron Local Government. Alhamdulillah, kuma an yi makaranta tun daga matakin firamare zuwa secondary school da kuma diploma a art industrial design. A yanzu haka kuma ina Maryam Abacha American University, ina karanta mass communication, ina level 300 yanzu haka.
To idan muka tsallaka fagen gwagwarmaya, ya aka yi aka tsunduma?
To alhamdulillah, an yi gwagwarmaya da yawa gaskiya. Kusan tun da na taso ina yaro, babu abin da na sa a gaba a rayuwata illa nema da neman yadda za a yi na ga na kama ƙafata na dogara da kaina. Kuma alhamdulillah, Allah ya amsa addu'ata, Allah kuma ya cika min burina har na samu na kafa wato sassa ko kuma in ce kamfanonuwa tun suna 'yan jarirai har Allah ya sa musu albarka sun zauna da ƙafarsu har guda huɗu.
Idan mai kallo ya tambaya me wani kamfani kenan aka buɗe?
To da farko a shekarar 2010, a 2011 na fara buɗe kamfanina na farko wanda nake kiransa Tubeless Art and Graphics. A wannan lokacin ina zane-zane ne da kuma irin su signboard da irin frames haka na ɗaki da ake in za a yi aure ana ɗan bawa mutane gudunmawa. Ana tafiya ana tafiya, Allah da ikonsa, sai na ƙara advancing, sai na buɗe printing press wanda ake kiran shi Tubeless Printing Press a 2013 kenan. Dan ba zan manta ba, na ɗan samu ayyuka sosai lokacin zaɓen Goodluck. Dan na taɓa samun aikin da na samu riba wajen 5 million ma lokaci ɗaya a wannan lokacin. So daga nan na samu dama na ƙara advancing, na buɗe Tubeless Photography, wato wurin ɗaukan hoto kenan. A 2016 na buɗe wannan gurin. Ana tafiya ana tafiya, 2018, a 2017 sai na buɗe Tubeless Makeup School, wato makaranta da ake koyar da kwalliya kuma ake wa amare da 'yan mata kwalliya. Kuma duk waɗannan gurare alhamdulillah kowane guri ba wai a haɗe suke ba, kowanne yana da ofis ɗinsa daban mai zaman kansa. To kaga wannan nasara ce ta rayuwa.
Sosai. Idan muka ɗan koma baya, yaya aka yi aka fara? Duba da wani zaka ga yanayin zai fara sana'a, maybe kai shi za a yi a koya masa, wani kuma talent ɗin ne da shi. To yaya kai ka shiga wannan harkoki?
Eh to ni gaskiya ina secondary school ne, akwai wani course da ake a secondary school ana ce masa technical drawing. So ni alhamdulillah a wannan lokacin technical drawing shi ya fara buɗe min ƙwaƙwalwata. Akwai wani side angle projection da first angle projection. Wannan zanunnukan na haddace su gaba ɗaya da suke cikin littafin da ake koyar da technical drawing, wani green book haka ana ce masa TD book. To da na dawo gida haka ina yawan gwada zanunnuka in creating ɗin abubuwa, musamman kaga shi side angle projection abubuwa ne da suke da angle haka da zaka same su kamar in form of perspective. If I say perspective, za ka ga abu daga farko irin yana da girma, in yana tafiya yana tafiya zai tsuke. So wannan ta wannan hanyar na koyi zane. Bayan na gama secondary school sai na zo na ga a to ai ya kamata a ce ma na mai da wannan abun a matsayin sana'a. To akwai wani shago a nan Gandun Albasa, akwai wani mai gida na, Allah ya masa rahama, ya rasu. Oga Talle, na je na same shi na ce da Allah ina son na zo na koyi yadda ake yin zane da irin su L da ake siyarwa na lana saka masu koyon mota, da kuma irin muna na ɗan koyi irin aikin signboard da waye-waye da sauransu a nan Gandun Albasa, a nan shagon yake.
Ɗan zane na fenti kenan?
Eh, painting.
Da kuma signboard haka, irin ana kiran mu mu je kamar makaranta, za mu karɓa mu je mu zana cartoons da waye-waye da sauransu. Wannan na fara yi da farko. Ana cikin yi, ana cikin yi, sai na samu aikin wata makaranta. Da su na fara samun kuɗin da na fara jin a rayuwata na samu kuɗi. Akwai wata makaranta first grade, sai suka bani aiki, sun yi renovation, suna so za a sake musu signboard ɗin makarantar da komai. Da na je sai aka ce rubuta quotation. Ni ban ma san me quotation ba a wannan lokacin. Irin like da na zo na samu wani mai gidana, sai na gaya masa ga abin da aka ce rubuto, sai ya rubuta mun kuɗin, ina jin 130,000. Da na kai musu sai suka yi approving, sai aka fara bada deposit ɗin 80,000. Ina zuwa sai na tafi Sabon Gari gurin wani inyamuri ana ce masa Chicago, ce masa ina so za mu yi wannan aikin da shi. Sai ya caje ni per letter, dama ake caji a time, sai ya caje ni kowace letter ina jin kamar 33,000. To irin a lokacin sai mind ɗina ya kawo min, to why not in bashi 3,000 ya fara yin guda ɗaya na gani, in na ga yadda ake ma maybe zan iya da kaina. Sai na bashi 3,000, na nuna masa sauri nake, sai ya caje ni 5,000. So suna da mugunta wurin ɓoye yadda aikin yake, amma saboda na bashi 2,000 nan na ƙara mai, sai aikin a gabana yana yi, sai na ga a to ai ni na iya wannan aikin. Kawai sai na je na siyi sauran equipment ɗin gaba ɗaya. Abin da na saya bai fi 15,000 ba. Kaga a cikin 80,000 ɗin nan an kashe 20,000, akwai 60,000. Na zo na zauna a ƙofar gidanmu na haɗa wannan aikin. Ina gama da na kai musu, kaga na ci ribar 60,000, while akwai balance ɗin 50,000. Suna ba da 50,000 ga 60,000, kaga an kaɗa An samu 110,000.
110.
So nan 110,000 sai na je na haƙa rami, sai na binne ta. Sai da ta yi wata 3, ni dai ban gaya wa kowa ba na ce ina da wannan kuɗin, ba wanda ya sani, saboda ka san a wani lokacin muna yara, in ka faɗi kana da kuɗi a gida sai a ce kawo a ajiye maka. A'a, kawo a ajiye maka. Ka san iyaye da haka suke cewa, sai a ce kawo a ajiye maka. Irin like kai kuma iyayenka ne, ba kai saka zo ka ce sai an kawo ba ko wani abu makamancin haka. So akwai wani aboki na, muna hira da shi wata rana, a chairman sunansa chairman, muna hira da shi akan gada, sai nake ce mai wallahi ni ina da kuɗi amma ban san me zan yi da su ba. Amma ban san me zan yi da su ba. Sai ya ce min, a to me zai hana ka ɗauko wannan kuɗin ka kama shago? Sai na ce masa, a kai chairman, ni na kama shago na zan iya biyan kuɗin haya. Ya ce wallahi kana kama shago za ka ga mutane suna zuwa suna baka aiki. So sai a ɗan in ka ɗan fito daga layin gidan mu haka, akwai wani guri, wani gidan bebeji haka, akwai shaguna da yawa. Kawai sai na samu wani zai tashi, kuɗin shagon kuma haya a lokacin ₦50,000 ne. To sai ce sai na siya da kayan shagon da komai da komai 80,000. Na saya, na karɓi mukullin shago 80,000. A wannan lokacin don rigima irin tawa, sai na je na ɗauko sakatariya.
Irin like dai na matasa.
Irin Eh, a ni ina son packaging ne, saboda na fuskanci cewa rayuwa sai ka ɗan nuna za ka iya, sannan kuma mutane suke karɓa abunka.
Za ka iya ɗin.
So a wannan lokacin na ɗauki sakatariya, sunanta Jamila, da zuma zan biya ta albashi ₦20,000. Kaga kuɗin albashin wata ɗaya gare ni, saboda ina da 30,000, ba komai a shagon. Muka share shi, ta zo ta fara aiki, a tabarma ma take zama. Ana tafiya, ana tafiya, wannan sakatariyar wata rana ta ɗauko ₦150,000 ta bani, ta ce ita tana so in ƙirƙiri wani abu da zan yi a cikin shagon wanda zai iya kawo kuɗin da ta bani a maida. Kaga ita ba kuɗi take nema ba, ita tana neman ya ma za a yi success ina ya faru. To tana cikin part of my success. Saboda haka sai kawai na yi tunanin to ai ya kamata in fara sai da fina-finan Hausa a wannan lokacin. Lokacin ana CD yana tafiya, na fara sai da films na Yoruba, Inyamurai, waye, Nigerian films, American films da waye waye da sauransu, har lokacin ma farko farkon shigo Indian Hausa.
To ita sana'ar ta zane ka aje ta a gefe?
Ina yi, wannan yana supporting ɗin business ɗin ne. Kamar tunda ba kullum ake samu ba, yadda nake yi shine dalilin da ya sa ma hoto ya shigo ciki. Na siya ƴar ƙaramar kyamara irin ta masu architect haka, wanda suke ɗan ɗaukan gida in sun yi aiki, in sun je site. To da wannan kyamarar nake amfani, sai nake yawo makaranta makaranta, office office. Da na ɗan ga logo sai na ɗauka, sai na dawo office na, ina zo ne design a computer. Akwai wani aboki na, Nura Abu Doka, Allah ya masa rahama, ya rasu, zai mun design, sai na je na ɗan graphics ɗin logo ɗin, Sai na sa shi a frame, sai na je na kai wa mutum, sai a ɗan bani 5,000, 10,000. A haka na haɗu da su Murna Travel and Tours, su Multazam, Sarauda Travel and Tours, wanda su ma suka zo muka ci gaba da mu'amala ta arziki, suka riƙa ba mu aiki mai nauyi.
Idan muka tsallaka batun makaranta da ka buɗe, me ya ja hankalinka wajen buɗe wannan koyar da sana'a?
To, da farko ni gaskiya ina son kwalliya sosai. Kuma bayan haka, ka san kullum shi yasa ake cewa kar ka raina ɗan adam. Shi kowa yana da irin baiwa da zai iya baka. Akwai mai gidana Professor Adamu Abubakar Gwarzo, yana cewa a wani lokacin baka sani ba ko yaronka da kake tare da shi, shi zai koya maka ba tare da ka sani ba, ko kuma shi zai baka idea da zaka samu kuɗi. So ni wannan maganar tasa ta faru a kaina. Hoto da nake yi, ni yaro na ne ya koya min, amma ko shi bai san shi ya koya min ba sai yau da nake faɗa a interview ɗin nan in ya ji. Ina da wani yaro sunansa Mustapha, mutumin kirki ne, mai gaskiya, mai amana. Duk duniya ban taɓa mu'amala da mutum mai gaskiya da amana ba irinsa. Yaro na ne, kuma alhamdulillah shi ya koya min hoto ba tare da ma ya san shi ya koya min ba. Amma kaga yau na iya sanar da kai yadda aka yi na koyi hoto. So wata rana still da ina neman assistants wanda za su taya ni aiki, sai aka kawo min wata yarinya sunanta Zainab, a 'yar Kaduna ce. So ta iya makeup sosai. Ita ta zo, an ce mata zan ɗauke ta aiki ne ɓangaren makeup. Ni kuma ina neman ta aiki ne, za ta zo ta taya ni aiki kamar as a secretary again, saboda na ƙara expansion ɗin kamfani na a lokacin. Tana zuwa sai ta zo da kit ɗinta, zan mata interview. Sai ta ce, "Ina wadda za a yi kwalliya?" Na ce, "A kwalliyar me kuma?" Sai ta ce ma a an ce mata gurin makeup za a buɗe, za ta zo kaza. Na ce, "Kin iya kwalliya?" Ta ce. Na ce, "To shikenan." Sai na kira wata ta zo ta yi mata kwalliya. Na gani cikin 30 minutes fuska ta yi kyau sosai, makeup ya kwanta. Sai na ce mata, "Yanzu in zan siyi kaya da zan buɗe wurin makeup da waye waye, zan kashe nawa?" A wannan lokacin duniya na kwance. Sai ta ce min zan kashe kamar 100,000 haka. Sai na bata 100,000, ta je kasuwa ta siyo kayayyaki, komai da komai. To ni na da passion akan kwalliya, sai na yi wani abu a lokacin: duk wanda zai zo hoto guri na, za a masa kwalliya kyauta. Just me creating din, eh, saboda na mata creating din busy, ya zama tana da abin da za ta yi, ka gane? So da wannan ya zama na shi kansa gurin hoton yayi suna, saboda mun fito da wani sabon abu da ba wanda yake yi. In dai za ka yi hoto ko da na 500 za ki, ba ruwana da ƙanƙantarsa ko yawan, za a miki kwalliya kyauta. Sai 'yan mata suka fara wayo, in za su je biki sai su yi booking ɗin hoto a wurinmu. In suka zo sai su maimakon su je su biya kuɗin makeup daban a wani gurin, to kaga nan in suka zo za su dan samu hoto, kuma again za a musu kwalliya kyauta.
Sai su zo su
So sai ya zama na mun samu kasuwa, mutane sun karɓe mu hannu biyu, kuma a rana tana iya wa mutum 25 kwalliya. Ban taɓa ganin mutum mai amfani da jikinsa sosai irin Zainab ba. So alhamdulillah, ita ma ta ba da gudunmawa 100% wurin kafuwar Tubeless Makeup School. A dalilin ta aka kafa, kuma alhamdulillah a dalilin ta yau daga gida da waje, na ce gida da waje, tun daga Najeriya muna ɗalibai daga Niger, Chad, Kamaru, har da wadda ta zo daga Burkina Faso kwanan nan. Sun zo sun koyi kwalliya. Duk kusan duk waɗanda suke wannan ƙasashen da na gaya ma, in dai za su zo Najeriya, ƙasar Kano, ba inda suka yadda da shi irin Tubeless, saboda yadda ake koya musu da kuma irin yadda suke jin student ɗinmu wanda suka yi shuhura a can waje.
Aƙalla zuwa yanzu kun koyar da ɗalibai nawa?
Aƙalla zuwa yanzu waɗanda muka bawa certificate halastattu, kamar muna da class ne kamar kashi biyu zuwa uku. Akwai wanda muke bayarwa kyauta, kamar yanzu akwai class da zan bayar kyauta sanadiyar mun cika shekara 6 da buɗe wurin makeup ɗin, ka gane? So waɗanda suka biya kuɗi da kuɗinsu, wanda suka yi class ɗin wata 1 da sati 2, na yaye ɗalibai guda 900 cif cif, mutum 900. Akwai kuma wani foundation ɗin Adamu Abubakar Gwarzo da suka ba mu mutum 100 muka yi musu class. Kaga ba sa cikin wannan mutum da wannan biya suke da kuɗinsu. Kaga mutum 100n nan, wannan foundation ne ya ɗauki nauyinsu. Bayan sun gama aka ba su kyautar ₦50,000 50,000 su dogara da kansu. Su ma mutum 100 mun musu training. Sai kuma irin wa'innan wanda nake ɗan bayarwa lokaci zuwa lokaci, gaskiya ba zan iya faɗan adadinsu ba saboda na yi da yawa. Ko yanzu kaga mutum 200 zan bawa class kyauta, wanda za a koya musu kwalliya kyauta.
Wanda ya kalli wannan hira kenan ya kaddara cewa shi ma zai iya shiga ciki.
Eh, muna duba marayu kamar waɗanda ba su da yadda za su yi, kuma kaga ga halin da ake ciki na rayuwa yanzu. A rayuwa ta yi tsada, kuma musamman mata suna ta yawo a gari suna gararan ba. So mu muna ƙoƙarin kullum ya za a yi mata su samu abin yi su dogara da kansu. Wannan karan ma mun ƙara buɗe wani sashe a cikin kamfanin, wato na beadwork, irin aikin dutsuna da mata suke yi tun daga kan sarƙa, riga, waye da sauransu. To shi ma a karan farko mutum 100 za mu ɗauka ɓangaren beadwork, kyauta za su yi. Mutum 100 za mu ɗauka ɓangaren kwalliya, su ma kyauta za su yi. Duk a cikin murnar cikanmu shekara 6 da buɗe ɓangaren Tubeless Makeup School Studio. Sannan za mu yi wannan tantancewa ne na waɗanda za mu ɗauka a ranar 1 ga watan Oktoba zuwa 5 ga watan Oktoba, inda kuma za a iya samun mu, ofis ɗin yana nan a Zoo Road, Alhamsat Tower, gate ɗin da ake shiga Shoprite a mota. Idan mutum ya zo sai ya tambaya yana neman Tubeless Makeup School ko kuma yana neman Tubeless Photography. Ofis ɗinmu na nan a B35 da A4 da kuma B36.
Wani ƙalubale aka fuskanta?
Eh, dukkan nasara ta rayuwa akwai ƙalubale a ciki gaskiya. Ƙalubalen da na fara fuskanta a ɓangaren shi kwalliya kenan, na fuskanci ƙalubale, ni namiji ne, kamar muka sa flyer ɗinmu za mu yi class, in mutane suka kira sai su ɗauka mace ce za su ɗauka, za ta ɗauka, sai kuma su ji namiji ya ɗauka. So a hankali a hankali mutane suka riƙa ganewa, saboda duk abin da zan tallata na makarantar ina yawan sa fuskata saboda mutane su gane cewa namiji ne ke kula da makarantar amma ba ni nake koyarwa ba. Amma kuma sai da na koyi kwalliya da kaina, na iya, na ƙware, sannan nake ci gaba da business ɗin kwalliya. Babu abin da ban iya a makeup ba, ƙwarai da gaske. Wanda suka san ni a wannan ɓangaren sun sani, sai da na koya, ni ma ina da certificate shaida cewa na iya kwalliya, sannan nake yin business ɗin. Shi yasa in ɗalibai na suka zo, in sun yi assignment ko sun yi abubuwa, idan baki gama ba ko in akwai abin da baki iya ba, bana ba da certificate. Shi yasa a wurin bayanin na ce ma wanda suka gama halastattu mutum 900 ne. Akwai waɗanda sun zo sun yi class sun biya kuɗin su, amma saboda suna wasa ko sun ɗan yi wani abu, in mun zo mun ba da assignment, in mun ga ba sa yi daidai, ba ma ba da certificate saboda kar su ɓata mana suna.
Ƙarshe, wane kira kake da shi ga matasa mata da maza?
To, alhamdulillah, ina da kira mai ƙarfi akan matasa da kuma matasa 'yan uwana maza da mata. Ni dai shekaruna ba su da yawa, amma alhamdulillah ba guri ne nan na faɗan abubuwan da ka samu na nasara ba. Amma an samu nasarori wanda ba za su ƙirgu ba, kuma ba wani abu ba ne ya kawo haka, shine tun farkon lokacin da muna yara mun ƙyamata abubuwa masu ɓata wa mutum rayuwa guda uku ƙwara-ƙwara. In dai mutum a samartakarsa ya yi ƙoƙari ya kiyaye wa'innan, zai zauna lafiya. Na farko, duk tsanani duk bala'i, ka yi ƙoƙari ka tsira da shaye-shaye. Kar ka sake ka jefa kanka a cikin shaye-shaye. Duk abokin da zai jawo hankalinka a kan ka yi shaye-shaye, to ka tsira da wannan. Saboda daga shekara ta 16, 15, irin kana ɗan shekara 15 har zuwa kai shekara 35 kana cikin masifa. Idan ba ka yi ƙoƙari ba ka kiyaye kanka, sai ka zo dab da lokacin da za ka ji daɗi sai kuma ka rusa rayuwarka. Sannan abu na biyu, kar ka sake ka shiga cikin wani club ko wani abu da zai riƙa cinye maka lokaci, ya sa ka gudun makaranta, ka ƙi yin karatu, ka ƙi yin karatu na addini da kuma na boko. Wa'innan abubuwan guda biyu in ba ka yi achieving ɗinsu a wannan shekarun ba, to magana ta gaskiya rako mutane za ka yi duniya. Duk abin da za ka ga ana yi na jin daɗi, wallahi sai dai ka gani hassada ta neme ta kashe ka, saboda me? Baka tsaya ka dage ka mai da hankali ba. Sannan abu na uku, ka zama iya bakin ƙoƙarinka ka dage ka kula da iyayenka, kun rabu lafiya idan suna raye. In kuma ba sa raye, ka yi wani abu wanda za ka riƙa kyautata wa 'yan uwa da abokanan arziki, wanda zai riƙa zuwa ladan yana zuwa wurin su, to rayuwarka za ka yi albarka. Wannan ita ce shawarar da zan ba matasa. Duk tsanani duk bala'i, ka san yadda za ka yi ka tsira, musamman shaye-shaye. Shaye-shaye abu ne da yake gurɓata rayuwar mutum, ya sa ka ka zama ba ka ganin mutuncin kowa, ya sa ka zama mai ɗaukan kayan mutane kana sata, ya sa ka ka zama mai biye-biyen mata, ya sa gashi nan dai abubuwa wanda ba za su ƙirgu ba. Saboda haka ina ba wa 'yan uwa da abokan arziki shawara, ba ga mace ba, ba ga namiji ba. Ka yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinka daga shekarar da ka tsinci kanka a 16 zuwa har 35, ka in ta kama har 40, Ka kiyaye kanka daga duk wani abu da ka san zai haifarwa da rayuwarka da na sani.